Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ina matan da suke fama da rashin sha'awa, da matan da suke fama da rashin ni'ima, da matan da ba sa iya gamsuwa yayin da ake gudanar da jima'i da su. To ga wannan haɗin da za mu ba ku a yau. Insha Allahu duk wacce ta yi amfani da wannan, to wannan matsalar ta kau. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da masu sauraron mu, muna yi muku fatan alheri. Wannan haɗi ne da ke gyara zamantakewarki da mai gidanki. Idan ɗanɗanonki ya ragu, ko kuma idan ba ki da ni'ima, ko ba kya jin daɗin yin jima'i, to ki jarraba wannan haɗin ki sha mamaki. Kuma kayan wannan haɗin ba su da wuyar samu, a ko'ina kuke za ku iya samun su. Domin sau da dama idan mun ba da fatawa a kan magunguna na hanyar da za a haɗa shi, sai ku ji wasu suna cewa su inda suke ba a samun waɗannan abubuwa. To waɗannan abubuwan dai da za ku yi amfani da su gama gari ne, ana samun su a ko'ina a duk inda mutum yake. Waɗannan abubuwa guda huɗu ne, ga su kamar haka. Na farko za a samu dabino busasshe kamar gwangwani ɗaya. Na biyu kuma za a samu kanumfari kamar cokali 3. Na uku za a samu aya busasshiya ba jiƙaƙƙiya ba, ita ma kamar gwangwani ɗaya. Sai na huɗu za a samu kwakwa, amma kwakwa irin ta kwakwar manja. Bayan duk kun samu wannan kayan, sai a haɗa su waje ɗaya a daka su, su yi gari, sannan sai a tankaɗe su. Kuma yadda za a yi amfani da wannan garin shi ne, idan za ki yi amfani da shi a kullum za ki ɗebi wannan garin kamar cokali 3, sai ki zuba a cikin kofi, sai ki haɗa da madara, ki ɗan ƙara ruwa, sai ki sha. Ko kuma ki zuba garin cokali 3, ki samu zuma ki zuba a ciki, sai ki sha. Ku dinga yin wannan kullum kamar sau ɗaya, za ku sha mamaki sosai. Kuma idan wannan haɗin kun gwada ya yi, to a yi ƙoƙari a sanarwa da 'yan uwa domin su ma su amfana. Allah ya sa mu dace, amin.